Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Fatin Jidda na marubuciya Momin Irfan, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Haɗe rai Fati ta ce, kai yanzu na baka amsa za ka yarda da abin da na ce? Ka bari na je sai na shawara da zuciyata da kuma sista ɗina sai kuma mom da dad. Duk yanda na yanke zan faɗa maka nan da rana ita yau. Alƙawari ɗaya zan maka, duk abin da na yanke ba zan ɓoye maka ba. Kuma idan na koma ɗaki zan cire ka a blacklist ɗin. Ina fatan hakan ya yi maka. Kallonta kawai yake a cikin zuciyarsa faɗi yake, yarinyar nan ta tafi da zuciyata da yawa. Ina matuƙar ƙaunarta, Allah ka nuna min ranar da zan mallake ta. Kallonsa Fati ta ce, wannan kallon fa, kallon ya yi min yawa, sai ka ce yau ka fara gani na? Murmushi ya ce, i mana, yau na fara ganin ki mana, tunda kin gama gwara min kai kin sa ni ciwon kai da yawa. Murmushi ta yi, nan fa hira ta ɓarke tsakaninta da Umar, sosai suke nuna junansu kulawa. Barin ma Umar wani irin ƙaunarta ce ke kwarara a cikin zuciyarsa. Sam Fati ta ma manta da irin daɗewar da suka yi suna hira. Can ta kalli Umar ta ce, friend, ya kamata ka zo ka wuce, bana tunanin ma ka je gida kuma na ga lokaci ya ja. Kallonta Umar ya ce, ba wani korata dai kike yi. Kuma wannan suna ya zama dole a canja mini don bana son shi. Dariya Fati kawai ta yi, shi kuma ya miƙe ya ce, bari na tafi gimbiyata. Amma ki shirya min delicious dan da daddare zan dawo na ƙara ganin hasken idaniyata. Murmushin jin daɗi Fati ta ce, amma gaskiya ya kamata a ce ka je gida ka huta saboda na san ka gaji. Umar ya ce, ba ki da damuwa, amma ki sani da daddare ina nan zuwa. Miƙewa Fati ta ita ma ta ce, to shikenan, Allah ya kawo ka lafiya. Ɗan rungume ta Umar ya yi, ya salam Fati ta ce kawai a cikin zuciyarta. Raɗa ya yi mata a cikin kunnenta ya ce, I love you. Gyaɗa kai kawai Fati ta tana ƙoƙarin zame jikinta. Sakin ta yi a hankali, ita kuma ta maka mashi harara. Ta ce, yaushe za mu daina ‘yar haka da kai ne? Na faɗa maka ba na so amma ka ƙi ji. Dariya ta bashi ya ce, amma ai na faɗa miki ba laifina ba ne. Laifin son ki ne da ya min yawa a cikin zuciyata. Amma ai na ce zan daina, sai a hankali zan daina ɗin. Kallonsa dai ta ce, ya kamata ka tafi, kaga ko sallar azahar ban yi ba. Gwara kai ka yi, ga la'asar nan tana gabatowa. Umar ya ce, shi kenan, ki kula min da kanki, ki gaida momi da kuma dad ɗinmu. Ki ma ƙanwata godiya, ki ce an jima za mu haɗu. Kawai Fati ta ce, Umar kuma ya fita jinsa yake kamar wani sabon ango. Komai ya kusan zaman mai daidai insha Allahu ya faɗa a zahiri. Fita ya yi da sauri daga gidan ya shiga motarsa ya tada ita. Fati kuwa kulle ɗakin ta ta fito sai zabga murmushi kawai take. Ɗakinsu ta shiga ta hango Jidda a kwance kamar mai bacci. Alhalin ba bacci take ba. Fati ta ce mata, to gulmammiya, ai sai ki tashi, na san ba bacci kike ba. Ni ko na ce, to ina rashin mutuncin da kika ce za ki mata? Ni ma fa da har na ce zan taya ki, ya kuma za ki ce mata haka? Kina nufin ta ci bilis kenan? Umar kuwa a wani makeken gida na ga yayi fakin. Gidan ya tsari ya haɗu iya haɗuwa. Yana fitowa daga motarsa na ga ya haɗe rai kamar ba Umar ɗin da ya gama shan soyayya ba. Kallon cikin gidan yake cike da tsana, wani sashi na ga ya nufa a cikin gidan. Da dukkan alamu ɓangaren shi ne. Tafiya yake cikin ƙasaita da taƙama. Mai ba flowers ruwa ya gani ya ce, sannu baba. Cikin fara'a da farin ciki wannan ɗan tsohon ya ce, oyoyo ga magaji, oyoyo ga Alhaji ƙarami. Murmushi kawai Umar ya gaishe shi cike da ladabi da biyayya. Tsohon kuwa sai washe baki yake. Umar har ya hanyar ɓangaren shi wannan ɗan tsohon ya ce, a'a Alhaji ƙarami, ba za ka je ku gaisa da Alhajin naka ba ne? Umar juyowa ya kalle shi ya ce, dama Alhaji ya dawo? Yaushe ya dawo? Tsohon ya ce, jiya da daddare jirgin su ya sauka. Na ɗauka ma saboda shi ka zo gidan nan. Tunda ba ma ganin ka sai Alhaji yana nan. Babban ɓangaren gidan ya nufa yana cewa tsohon, dama ai baba ka riga ka sa min ido Yasin. Yanzu har ka san lokacin da nake dawowa gidan nan? Bari na je mu gaisa da shi. A dawo lafiya, cewar ɗan tsohon.
Tafiya yake har ya isa wani makeken falo, wata dattijuwar mata na gani wacce aƙalla za ta kai shekara 60. Kana ganin ta ka san an sha duniya tun ba yau ba. Fuskar nan tata ta sha man bleaching. Gashi ta hakince akan kujera ta ɗau remote tana canza tashoshi. Taunar cingam kake ji ɓas ƙaƙas tana taunawa. Umar kuwa tun da ya hango ta tuni na ga ya ɓata fuska har zai juya ya koma. Ko me ya tuna sai kuma ya fasa. Sallama ya yi a ciki-ciki wanda ke kusa da shi ne kawai zai iya jin wannan sallamar. Tuni ya tamke fuska ya ɗauko wani baƙin gilas ya saka. Oh my God kawai na ce, don kuwa gilas ɗin ba ƙaramin kyau ya yi mishi ba. Shiga ɗakin ya yana ƙoƙarin hayewa sama. A nan matar ta lura da shi, tana ganin shi ta ce, "Oyoyo my lovely son. You are highly welcome. Son, zo mana, zo ka ga mominka, ka san yadda na yi missing ɗinka kuwa?" Bata ƙarasa ba ma ta ga ya haura sama ko kallon inda take bai ba. Ƙwafa ta yi ta ce, "Wallahi ni da kai ne a cikin gidan nan. Wannan ɗan iskan girman kan naka sai na sauke maka shi kuma zan yi maganin ka wallahi, sai dai ko ba Hajiya Aina'u ba ce." Tana cikin maganan ne ko mai ta tuna oho na ga ta yi zumbur ta tashi. Wani sashi ta shiga na cikin ɗakin gudu-gudu sauri-sauri kawai take. Tana zuwa wani ɗan madaidaicin ɗaki na ji tana knocking. Tana faɗin, "Ke Dija, dan ƙaniyarki ki buɗe." Na ce, "Buɗe mana, buɗe mana." Wata murya na ji kamar ta 'yar maye ta ce, "Hajiya, wai me zan miki ne? Kin san ina hutawa ba na son damuwa." Hajiyar ta ce, "To kar Allah ya sa ki buɗe. Kin ga ma tafiya ta dama wancan takadirin yaron ne da nake son ki ƙarashe planning ɗin da muka haɗa. Kin ga ko in baki buɗe ba kin ma kanki." Wuf Dija ta buɗe ɗakin cikin zumuɗi da ɗoki ta ce, "Don Allah Hajiya, da gaskiya ya dawo?" Kallon Dijar na yi, ba laifi tana da nata kyan. Dan ba za a kira ta da mummuna ba, sai dai fuskar nan tata ta sha uban man bleaching. Ga wani ƙatoton attach a kanta sai ka ce ba musulma ba. Ga jikinta ya sha zanen tattoo. Idon nan nata ya sha eyeshadow da gashin ido. Idan ka ganta tamkar wata aljana. Hararta Hajiyar ta ce mata, Ina wasa da ke kenan da har zan zauna ina miki wasa. To gayi can yana gurin uban shi, ban san ranar fitowarsa ba. Kuma ni wallahi wannan yaron ya hana ni rawar hantsi a cikin gidan nan. Tana magana Hajiya tana waiga tana ma Dija magana ta ce, "Wallahi ki tabbata kin saka abin nan a daidai, in ba haka ba kin cuce ni kuma kin cuci kanki. Dan da zarar kin same shi ai kin zama miloniya, ni kuma na zama antin biloniya. Don haka ki bi step ɗin nan da kyau, dan na ga alamun ba kya son samun sa. Da kina so ai da sauran ayyukan da na baki kin mai. Da kina son sa ai da sauran ayyukan da na baki da kin mai, da haka bata faru ba. Ki tabbata ya ci wannan, kin ji na faɗa miki. Ki tsaya a gaban shi har sai kin ga maganin ya fara yi mai aiki. Kin ga shi kenan. Dan da zarar uban shi ya ji fyaɗe ya yi miki, babu mai hana yin auren nan. Dan dole ya aure ki ko yana so ko baya so. Shi ba Ustaz ba, yau za ki sauke mishi ustazancin nashi tunda mun yi mun yi muka da shi amma ya ƙi. Ina tunanin wannan ce hanya mafi sauƙi a gare mu." Shewa suka saki kamar suna gidan biki. Da sauri kuma suka rufe baki suna dariya ƙasa-ƙasa. Dija ta ce, "Shi yasa nake ƙaunar ki antina, sai yanzu na tabbatar cewa kina ƙaunata. Ni kuma na yi miki alƙawarin idan har na samu dama ke ma dole ki dama. Kuma haihuwar fari da zan yi zan mallaka miki kyauta tunda Allah ke bai baki haihuwa ba. Kar ki damu antina, muna tare." Hajiya ta ce, "In har ban gina rayuwarki ba, rayuwar wa zan gina? Kar ki damu ƙanwata, ko me kika ce na san za ki yi min a rayuwa. Bari na je na ji uwar me suke tattaunawa." Dija ta ce, "To anti, ina key ɗin ɗakinsa wanda muka yanko? Kin san da zarar ya shiga ɗakin nan ba zai buɗe min ba. Komai naci na kuwa." Hajiya ta ce, "Ki je ɗakina a kan bedside drawer za ki gan shi na ajiye shi. Daga nan ki je kicin, akwai abincin da ya fi so sai ki yi amfani da shi." Hajiya ba ta zarce ko ina ba sai ma keken falon Alhajin. A can ta hango su suna hira irin ta ɗa da uba. Taɓe baki tai ta ce, "Munafukai, zan yi maganin ku nan kusa kuwa." Ƙarasawa ta cikin ɗakin tana ta washe haƙoranta cikin farin ciki ta ce, "Son, ashe nan ka zo. Ɗazu ina ta maka magana ka yi gaba, na san baka ji ni ba."
Kana ɗaukin ganin Dad ɗinka ko? To ai ka gan shi ka ji daɗi ko? Tana ta faman zabga murmushi kamar da gaske. Umar ya yi kamar bai ji ta ba, ya ci gaba da danna wayarsa. Dariya Alhaji ya yi na zai ji ki yana ɗaukin ya zo ya min albishir. Yanzu ma wai kunya fa yake ji, shi yasa kika ga ko ɗaga kai bai ba. Murmushi dai ta ce, Alhaji, wani irin albishir ne da bai fara faɗa mamansa ba sai kai? Gaskiya na yi fushi da yawa. Dariya jin daɗi Alhaji ya ƙara yi yanda yake ganin matarsa tana kula mai da tilan ɗansa a duniya. Shi yasa yake ƙara ƙaunarta. Cikin jin daɗi da annashuwa ya ce, to kwantar da hankalinki, sirika ya miki, yanzu ma so yake a tura a je neman izinin yin magana da ita. Ai tunda Alhaji ya ce sirika aka yi mata, gabanta ya faɗi. Ruwan da za ta sha ya ƙwarar da ita, sosai take tari a cikin zuciyarta faɗi take, shikenan na shiga uku, na lalace. Wannan ɗan iskan bokan aikinsa bai yi ba, yanda ya gobe insha Allahu zan diran mai. Alhaji faɗi yake, sannu sannu Hajiya. Murmushi ta ce, ai ma tarin ya tsaya. Umar kuwa a zuciyarsa faɗi yake, dama kin mutu baƙar munafuka kawai. Wani murmushi ta ƙaƙalo ta ce, son, a ina ka samo mana ita ne, kuma 'yar gidan waye? Alhaji ya ce, ai babanta ba ɓoyayye ba ne, 'yar gidan Alhaji Abdulaziz mai gwal ce. Hajiya ta ce, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa kuma abokiyar zama ce. Amin, Alhaji ya ce. Shi dai Umar shiru ya yi, ya ce ma baban, Alhaji, bari na je ɗaki, ina da wasu ayyuka da ban gama ba. Har ya miƙe baban ya ce, zauna ka ji. Hajiya tunda ta ga ya koma ya zauna ta ɗauko wayarta ta tura Hadija message kamar haka. Ke shashasha, ki yi shiri mai kyau, in ba haka ba shirin mu ya ɓaci. Kina da labarin neman aure ma yake? To ki san yadda za ki yi wannan abin ya faru a yau, in ba haka ba wallahi mun kaɗe. Akwai wata humra a ɗakina, ki je ki saka ta. Ki baɗe jikinki da ita, kin ji na faɗa miki. Ita ma akwai sihiri a cikinta. Ki kuma yi gaggawar riga shi shiga ɗakin don gashi nan zuwa. Umar duk yana hankalce da ita, a zuciyarsa ya ce, yau kuma me aka shirya min a gidan? Don kuwa kullum akwai sabon makirci. Alhaji ya ce, shi kenan, zan samu ƙanin nawa da sauran 'yan uwa sai mu je. Sai su je ko? Murmushin jin daɗi ya ce, to Abba, Allah ya saka da alkhairi. Cillo mai fulo Alhajin ya ce, ba ko kunya ko? Da sauri ya fita yana dariya. Hajiya ma dariyar take, amma cikin zuciyarta cunkushe take da baƙin ciki. Umar bai zarce ko ina ba sai ɓangarensa, yana ƙoƙarin buɗe ɗakin kenan ya ji saƙo ya shigo wayarsa. Karanta saƙon ya yi sannan ya rufe wayar, wani ƙamshi ne ya ji yana fusgar shi sosai, ƙamshin ya yi mishi daɗi. Buɗe ɗakin ya ga ko ina ɗakin fes. Ya yi mamaki matuƙa da ya ga ɗakin a gyara, don rabonsa da ɗakin ya fi wata 2. Ko kaɗan ba ƙura a cikinsa, bai zarce ko ina ba sai cikin bedroom ɗinsa. Kwanta kawai ya yi da alamu ya gaji sosai. Amma har yanzu ƙamshin yana fusgarsa, ƙarar saukar ruwa ya jiyo a bayinsa. Nan take ya tashi a ƙofar bayin ya tsaya yana sauraro. Tabbas akwai mutum a bayin nan, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Murya ya ɗaga yanda wanda ke cikin bayin zai ji, ya ce, waye a bayin nan? Cikin barikanci da wani irin salo Dija ta fito daga bayin. Ba laifi ta yi kyau matuƙa, ƙananan kaya ne a jikinta sai kuma gajeren wando wanda za ka hango har cinyoyinta da suka sha dabbara-dabbara na bilicin. Fitowa ta tana rufe hannunta ta ce, la yayana, saukar yaushe? Wallahi ɗakinka ne na ga ya yi ƙura, na ce bari na zo na gyara maka. Kafin Allah ya sa ka dawo, ashe ma kana hanya. Ai ban ji motsin mutum ba kwata-kwata. Wallahi dama bayin nake wanke ma. Kallon ta ya irin kallon kin ma raina min kai, kin ma raina wa kanki wayo. Haɗe girar sama da ta ƙasa ya ce, uban waye baki izinin ki buɗe min ɗaki? Ba na hana ki min wannan uban shishshigin ba? Khadija, ki ƙyale ni fa, waya zo ki wuce ki fitar min daga ɗaki kafin na naɗa miki na jaki. Nuna mata hanyar fita ya da hannunsa. Idanun Dija har sun fara tsiyayar da hawaye, cikin murya wacce take son yin kuka. Ta ce, haba yaya, me yasa kake min irin wannan abun ne don Allah? Daga dawowarka za ka fara yi min faɗa? Ai ko ba komai ka nuna ka ji daɗin gyaran da na yi maka. Shi ne har kana korata a kan na shigo ma ɗaki don ka ga kullum ina cikin bauta maka? Ka san yadda zuciyata ke azabtuwa da son ka, amma baka.
Amma baka taɓa nuna kulawarka ko yaya ne ba. Share hawayen idanuwanta ta ce, ba komai. Ai ba laifina ba ne da nake ƙaunar ka, Allah ne ya jarabce ni, kuma bai wuce kan kowa ba. Amma don Allah duk abin da na yi maka ba daidai ba ka yi haƙuri. Kallonta Umar ya na ɗan wani lokaci, a cikin zuciyarsa faɗi yake, na san yarinyar nan tana ƙaunata tun tana ƙaramarta. Na lura tun ba yanzu ba, amma ko kaɗan zuciyata ba ta taɓa son ta ba, ko da na minti 2 ne. Ban san haka so yake ba sai da na faɗa cikinsa, na tausaya mata. Abu ɗaya ke haɗa ni da ita, ba ta da kamun kai ko kaɗan, ga shegen bin maza kamar karya. Sallah ma bata wani damu da ita ba. Takan yi ɗabi'u tamkar Kiristan, shi yasa jinina da nata bai haɗu ba. Duk da ta fi waccan munafukar yayar tata. Jita ta ce, ka yi haƙuri, ban san ba ka son ina shiga ɗakinka ba. Amma don Allah ka bari na ƙarashe maka wankin bayin please. Banza ya yi ta ya koma ya kwanta, ita kuwa murna fal cikin ranta. Hakan yana nufin ta je ta ƙarashe wankin bayin kenan. Kwanciya ya lumshe idanuwa yana tunanin abar ƙaunarsa. Dija kuwa tana wanke bayin tana jin farin ciki. Tana da tabbacin yau za ta cika burinta, a cikin zuciyarta faɗi take, ko haɗa jiki ne da shi ai na huta. Sosai take ayyana irin yanayin da za ta ganta tare da Umar. Tana gama wanke bayin ta fito falo, ta je ta ƙara zuba wannan hura ɗin a jikinta. Abincin ta ɗauko ta zuba wannan maganin a ciki. Komawa cikin bedroom ɗin ta kuma yi, yana nan inda ta bar shi, don ko takalmi bai cire ba. Ajiye abincin ta a saman stool, ta zo gab da shi za ta cire mai takalmin. Da sauri ya kau da ƙafar shi yana mata wani irin kallo. Ya ce mata, lafiya? Cikin in'ina ta ce, dama na ga ka kwanta da takalmi ne kuma na ga ba kyau. Shi ne na ce bari in cire maka. Harara ya maka mata ya ce, to alarammiya, nuna min yadda zan yi. Ka yi haƙuri, ta faɗa cikin muryar ban tausayi. Ta ce, ya ga abinci na kawo maka. Na san bai zama dole anti ta kawo maka ba, shi yasa na ce bari na girka maka abincin da ka fi so. Umar ya ce, na ƙoshi sosai. Turaren jikinta yake kashe mishi jiki, amma bai bari ta gane ba. Jida a cikin zuciyarta ta ce, turƙa shi, wallahi baka isa ba. Cikin murya ta yaudara ta ce, don Allah ya aikaci, wallahi anti ta ganni na dawo baka ci. Allah ya ƙara za ta yi min ta riƙa yi min habaici a cikin gidan nan, dama ta ce wale ni za ka in har kai ne. Yanzu ma da zan zo sai da ta gama yada min magana. Don Allah ka ci ko da spoon 10 ne ya wadatar. Tashi ya daga kwancen da yake ce, Khadija, ba zan ɓoye miki ba, kina takura min. Ke kanki kin san ba na son hayaniya, ki je kawai zan ci ko da anjima ne. Dija ta ce, yaya don Allah ka ci. Na san in har baka ci yanzu ba ko na tafi ba za ka ci ba, wallahi na fa san halinka. Umar ya ce, na ji, miƙo min in ci, in ba haka ba ba za ki bar ni ne bacci ba. Cikin zumuɗi Dija ta tashi ta ɗauko abincin ta miƙa masa, farin ciki ne fal zuciyarta. Tana ganin ya fara ci, a cikin zuciyarta ta ce, aikin gama ya riga. Aure ba fashi ni da kai, kuma har bidiyo zan yi wacce kake so ta gani, kaga kuwa duk da irin son da take maka dole ne ta rabu da kai. Sosai Umar ya ji abincin ya yi mashi daɗi, ci kawai yake, bai san lokacin da ya cinye ga baki ɗaya ba. Ruwa ya sha ya kalli Dija da gaba ɗaya idanuwanta suna kan shi. Ya ce, kin ga na cinye abincin ya yi daɗi sosai ƙanwata, na gode, Allah ya bar zumunci. Dija farin ciki kamar za ta shiɗe, a cikin zuciyarta ta ce, na ji daɗi yau ni yake kira da ƙanwarsa. Da alamu komai zai yi daidai. Kai Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Magani ya fara yi wa Umar aiki, don kuwa shi kaɗai ya san abin da yake ji a cikin jikinsa. Da ƙyar ya kalli Dija ya ce mata, don Allah kwashe kayan nan ki kai kicin, ina jiran ki kin ji. Cikin tafiyarta ta 'yan duniya ta je ta tsuguna ta ɗebe kayan, yana hango yadda take wani karairaya. Runtse idanuwansa ya yi. Kowace irin addu'a ta zo bakin shi ita yake, yana fatan Allah ya raba sa da aikata zina. Sosai tsigar jikinsa ta tashi yanda ya ga Dija tana mai. Ganin ta fita a daddafe ya tashi ya saka ma ɗakin saki ya dawo ya yi rubda ciki. Sosai mararsa ke ciwo. Kiran Allah kawai yake a cikin zuciyarsa saboda azabar da yake ji. Dija kuwa tana fita waje ta daka tsalle ta ce, komai zai zo min da sauƙi. Ɗaga wayarta ta kira Hajiya ta shaida mata duk abin da ya faru.
Sannan ta ɗora da cewa, "Hajiya, wannan maganin emergency ne, kin ga yadda ya fara mai aiki kuwa? Yanzu kula abincin zan je na ajiye na koma, na san komai zai zama daidai. Nan da wasu kwanaki zan zama matar Mejo Umar." Dariya dukkanin suka yi sannan suka ajiye wayar. Cikin sauri ta ajiye kula ɗin sannan ta koma hanyar ɗakin cikin zumuɗi ta tafi. Tana murɗe ƙofar ta ji ta gam. Tashin hankali, ta faɗa da ƙarfi. Nan fa ta fara buga ƙofar, faɗi take, "Yaya, ka zo ka buɗe min, na dawo." Umar yana jin ta ya banza da ita, don kuwa in har ya buɗe mata ƙofar akwai matsala. Dija kuwa sai bugu take kamar wata mahaukaciya. Wata zuciyar ta Umar har ta ce, "Ka je ka buɗe mata mana. Dama ba 'yar tasha ba ce ba. Ba wanda zai san hakan ya faru in har ka kwaɓe ta." Umar har ya tashi zai je ya buɗe mata sai kuma ya fasa. Amma fa ba ƙaramin wahala yake sha ba. Yana cikin yanayin ne Fati ta kira shi, da ƙyar yake iya gani saboda dishi-dishi kawai yake gani. Bai ma san ko waye ba, ɗagawa kawai yayi yana jin muryar Fati ya ce, "Please Fati, ki taimake ni, zan mutu. Wallahi mutuwa zan yi." Sosai muryarsa ke rawa. Kana jin maganar ma ka san ta wahala ce. Sosai Fati ta ruɗe, tambayarsa take tana, "Please friend, ka nutsu ka faɗa min abin da ke damunka." Umar ya wahala sosai ya ce mata, "Ina jin wani iri ne sosai kuma ban taɓa jin irin yanayin ba. Sosai nake ji kamar zan mutu, please Fati." Fati shiru ta yi tana nazari ta ce, "Ka sha wani tablet ɗin ne?" Shiru kawai Umar ya na ɗan wasu daƙiƙai ya ce mata, "Ban sha komai ba wallahi, ki ajiye tambayoyin nan please, zan turo miki da address ɗin. Don Allah kar ki ƙi zuwa, please Fati." Kashewar ya tura mata address ɗin ya kashe wayar gaba ɗaya. Fati tsayawa ta yi tana kallon wayar. Tana cikin kallon wayar ne ta ga saƙo ya shigo, ta ga address ɗinsa ne. Ta tsaya tana nazari, tunanin take anya kuwa ta je, kar fa na je wani abin ya faru na zo ina da na sani. Wata zuciyar kuma ta ce mata Umar ba zai miki komai ba, kawai taimakonki yake nema. Saboda ya san ke likita ce, ke kika san wanda irin tablet zai dace da shi a halin yanzu. A zahiri ta ce, kai ba zan iya zuwa gidan wani namiji ba. Duk abin da ya faru da ni babu wanda ba zai min Allah ya ƙara ba. Sannan kuma za a ce dama can haka nake. Mutane ba a iya musu. Jidda ta ji abin da Fati take faɗa ta ce, "Sista, ke da waye haka?" Juyowa ta yi ta kalli Jidda sannan Fati ta ce, "Kin san baƙon da ya zo ɗazu?" Jidda ta kalle ta ce, "Ina jin ki, ko ba Umar ba?" Fati ta ce, "Yauwa shi." Duk abin da ya faru tsakaninta da Umar tun daga ranar da suka haɗu har zuwa yanzu Fati ta kwashe ta faɗa ma Jidda. Ajiyar zuciya Jidda ta yi sannan ta ce, "Sista, yanzu ya za a yi?" Fati shiru ta yi sannan ta miƙa mata wayar ta ce, "Kin ga address ɗin da ya turo min ma. Na kira wayarsa yanzu kuma a kashe, ban san me yake nufi da ni ba Jidda." Shiru Jidda ta yi na ɗan wasu daƙiƙai ta ce, Can Fati ta ce, "Bari na haɗa mishi shayi wanda zai ji lemon tsami. Ina gani hakan zai taimaka masa wajen rage mai raɗaɗi. Daga nan ki duba cikin box ɗin nan na first aid, ki ciro min wannan tablet ɗin, na san zai taimaka masa. Zan je saboda ban san me ke faruwa yanzu ba. Ne mamaki da bai kira mum ɗinsa ba, ya kira ni. Bari na sauri don da alama yana shan wahala," cewar Fati. Jidda ta ce, "Shikenan sista, amma don Allah ki kula da kanki. Duk da na ga alamun yana da kamun kai, but kin ga a yanayin condition ɗin da yake, komai kan iya faruwa da ke, kuma kin san ba zan so hakan ba. Kuma kin san na san ko ke wace ce, shi yasa nake tsoron zuwanki. Sista, kina da rauni da yawa, don Allah ki kiyaye please." Dariya Fati ta ce, "Sista, kar ki damu kanki, komai zai zo da sauƙi insha Allahu, kin ji? Kar ki damu. Babu abin da zai same ni da yarda Allah, bari in je." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.